A gaskiya Dr. Idris, baka yi wa kanka adalci ba, kuma baka yi ma mabiyanka da ɗalibanka adalci ba a gaskiya. Wannan nasiha ce zuwa ga Dr. Idris a matsayin shi na malaminmu, malamin sunna. Nasiha da taliki akan jawaban shi da ya cikin hutuba, ba mu kira shi da raddi ba, duba da takdiri da girmamawa na kasancewan shi malaminmu da malamin sunna, shi yasa ba mu kira shi da suna raddi ba. Sananne ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce addinun nasiha, qulna liman? Lillahi wa lirasuli wal kitabi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Ashe kowa na bukatan nasiha, dan hakan nan ne shi yasa ba mu kira shi da suna raddi ba. Bayanai na zan kasa shi ne gida uku. Gida na farko, wanda dama ni ban damu da shi ba, shine faɗin da yayi akan dan an bi malam wane da malam wane, da kuma na biyu shine bayanai akan foto, wanda shi ma mauƙifi na ban yadda ba a gaskiyan zance. Shi bayani na uku da Malam Dr. Idris, wannan ne nake ƙoƙarin yi mai nasiha da jawo hankalin shi gurin ganin duk ya bar wanda abin da ya kamata ya bayani akan wannan shi yaro in Muhammad bin Muhammad, wanda shine ƙoƙarin khuruj alal hukkam, wanda Malam Dakta na kiran kanshi da mai bin tafarkin sunna, kuma tafarkin sunna ba su san wannan ba, ba su san wani abu shi khuruj alal hukkam ba. Dan hakan nan na farko bayanin shi akan dan ka bi malam wane da malam wane, ni a nawa ganin in gaskiya in dakta ya mara masa baya ba domin komai ba ne, sabila da yayi bayani da maluman da dama dakta na da matsala da su. Shi yasa a bayani na da na yi na kawo bayanan magabatanmu waɗanda duk wani mai ƙoƙarin koyi da su zai koyi, shine waɗannan ashabul mazahib guda huɗu, wanda ƙololuwa in 'yan bidi'a na so su tuhume mu da me za su tuhume mu shine da faɗin cewa Sheikhul Islam. To wanda Sheikhul Islam shi ma idan ka koma mazhaban shi shine menene mazhaban shi? Hanbaliyal mazhabiyya. To duba da waɗancan mazahib guda huɗu, shin da na ka ƙarin bayani daidai da su, na ka kaulin kowa daga cikin su da suka ce ba mu ce ku bi mu ba, ba mu ce ku bi mu ba, ku ɗauko daga inda muka ɗauko, sa'annan abin da ya dace da faɗin Annabi, faɗin Allah da Annabi, shi za ku ɗauka. Shi yasa dan wannan ɓangaren ban da matsala. Shi na biyu shine batu akan hoto, wanda ni kaina hoto hoto ne kaɗai, hoto haramun ne gaskiya. Illa in ce Allah Ubangijin Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Duk wani mai ɗaukan hoto wanda ya tabbatar da haramun ne amma yake ɗauka akan Allah ya sa ya fi ƙarfin zuciyar shi. Wannan shine mauƙifina. Amma kuma akwai wani rashin abin nan, ba zan kira shi da rashin adalci ba, akwai wani son rai da dokta ya yi dangane da batun hoto, wanda ya kamata she mu koma, dakta, duk abin da zaka, na san maganganun magabata zaka kawo, to she mu koma mu ga me magabata suka faɗa akan abin da kai ka fito ka faɗa gurin mara ma wannan yaro baya, duba da cewa yana da matsala da waɗanda kake da matsala da su. Wannan shine akai za mu ɗan yi bayani insha Allahu. Sa'annan ta'aliki yanda na faɗa. She kuma gaba na biyun da muka jira za ka yi bayani akai baka yi ba, ka fita wannan kwata-kwata, shine ƙoƙarin shi da rusa da'awan me da dawo da da'awan da aka rusa na su Boko Haram, kaunin ƙaryata shahadun mutane, kowa wanda yake da kwali ya yaga ko makamancin hakan nan, da khuruj alal hukkam. Wannan shine abin mamaki da wannan muka tune ka za ka yi bayani akai, la'alla in ta kama. A'a, kai dai ka goyi bayan shi kan abin da kana gani, kai ma kana saɓani da ɗaiɗaikun maluma, wanda za mu kawo bayanan maluma mu ji me suka faɗa akan hotuna yanda ka fito kai bayani a huɗuba. Son samu dakta in ka tashi bayani nan gaba sai ka fitar mana da bayanan maluma, wane ne ɗaya suka tafi akan cewa yanda yaron na ya tabbatar da cewa mazinaci, laifin mai ɗaukan hoto ya fi laifin mazinaci. Za mu kawo bayanan maluma mu ji me maluma suka faɗa kan wannan. In dakta na da magabaci da ya mara ma yaron baya, shi ya kawo mana, za mu karu insha Allah. Batu ne na karatu, bai fice dakta shi ma maganganun maluma zai kawo ba, kuma shi za mu buƙata mu so mu ji daga gurin dakta, yanda mu kanmu za mu kawo bayanan maluma mu ji me suka faɗa gurin fifita tsakanin mai ɗaukan hoto da mazinaci. Don haka nan shi yasa ni a nawa ganin nake gani kamar dakta ya saka son rai a kai, duba da yana da yaron na da nafsin matsalan da dakta yake da shi da waɗansu wanda yake gani a da'awan Ahlus Sunna suna da matsala. Sannan yanda na faɗa, abin da dakta ya kamata ya lura da shi shine batunmu akan ƙoƙarin ya rusa amfani da shahada ta boko da kwali dai, wanda wancan da'awan bayan da aka kashe ta na Muhammad Yusuf yake so ya da shi, da kuma khuruj alal hukkam. Na'am, shi kuma inda dakta yake cewa ijtihadi ne daga gare shi.
A gaskiya wannan ma kaga akwai ra'ayi a nan a gaskiya. Ka goya ma wannan faɗi har da dangana shi da ijtihadi ba. Gaskiya wannan ma akwai son rai a ciki a gaskiya in za a yi adalci. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk da matsalan da dakta yake da shi da sauran ƴan uwan shi maluman sunna da suke da'awa ko waɗansun su, ba shi zai sa ka zo ka bayyana cewa ijtihadi yayi ba. Kuma mun san dakta kulliyan shari'a dakta yayi, malamin shari'a ne, ba mu shina ba ko kalman ijtihadi ya shige ma dakta duhu ne, ba mu shina ba, wanda shine huwa bazlul juhudi wastifragil wus'i fi darki ahkami shar'iyya bi tahqiqil manat aw takhrijil manat. Wannan shine wanda yake iya ijtihadi, kuma ma'anar ijtihadi bi ibaratin ukhra, duk da mun san cewa dakta ya san ma'anar ijtihadi, amma ya zo ya azata ma wanda bai dace da shi ba. Bi ibaratin ukhra bazlul juhdi wa istinbati wa istikhraj al ahkam al shar'iyya al far'iyya min adillatiha tafsiliyya. To ta ya dakta zaka zo ka dangana ma Muhammad bin Muhammad wannan? Wani rutuba ya kai dakta hadda za a dangana masa ijtihadi? Sananne ne a gurin maluma suna da rutubobin da mutum yake bi. Shi ya haɗa duka waɗannan abuwabu shar'iyya. Shi to shi wannan yaro da ka dangana masa ijtihadi yayi ya kai wannan? Dakta sananne ne, kai kanka ka san ko kai baka kai daraja rutuba na ijtihadi ba, amma gashi ka zo ka dangana ma shi wannan yaro a faɗin shi domin ka kare shi da cewa ijtihadi yayi. To ba mu san dakta a wani rutuba ya saka shi wannan yaro ba daga cikin waɗanda suka cancanci ijtihadi. Shin al-mustaqil kal a'immatul arba yake ko ghairu mustaqil, waɗanda suka yi intisabi ga wani mazhaban da ya cancanta da za su yi ijtihadi yanda yake ma'ruf a gurin maluma? Ba mu san shi a wani martaba yake ba har mala yake ta ijtihadi yayi. Don haka ne a gani na dakta kaga ai ba yi daidai ba in aka ce ijtihadi yayi. Wani sharadi daga cikin sharaɗan ijtihadi ya cika ta, wanda Ibn Salah ya ambace shi a cikin Adabil Fitiya, haka nan Nawawi ya ambata cikin Majmu'a. Waɗansu sharaɗi ya cika har da dakta zai buɗi baki ya ce ijtihadi yayi a cikin musulunci abin da ya shafi addini? To kaga ashe kenan a gaskiya akwai kuskure.
Akwai wata halitta da za a halitta sunanta anaq, wata ruwa unq. Wannan kawai an halicce ta ne kawai don masu hoto. Ran tashin kiyama ba ruwanta da kowa, tana da fuka-fiki, tana da hannaye, kawai masu hoto ta riƙa ɗiba tana kaiwa wuta. Ka duba tafsiri na Tabari ya kawo shi, farkon tafsiri a duniya ya kawo. Shin akwai wata halitta da aka ce an halicce ta don masu zina? Tambaya ɗaya na farko kenan. Sa'an nan na biyu, manzala ce ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati almusul, ya ce waɗanda suka fi tsananin azaba cikin musulmi na tashin masu hoto. An ce mafiya tsananin azaba a lahira masu zina? Kun hango haka ko ku hango ba? Sa'an nan manzala yake cewa wanda ya mutu da imani zai shiga aljanna, baya shirka. Abu Zar al-Ghifari ya ce wa in zana wa in saraka, kala wa in zana wa in saraka. Ko ya zina ko ya sata da shigar aljanna, manzo Allah ce zai shiga. Manzo Allah ce zai shiga. Abu Zar ya ce ya Rasulullah, ko ya yi zina ko ya sata, manzo Allah ce zai shiga. Abu Zar hankalin sai ta ce ya Rasulullah, ko ya yi zina ko ya sata, saboda zina tana da girma. Manzo Allah ce ko Abu Zar bai so ba sai ya shiga aljanna. Kun ga girma wannan magana ko ku gani ba?
To, a taƙaice wannan bayani da dokta yake so ya yi istidlali da shi na batun riwayan Tabari na halittan da Allah zai halitta a na ko in za mu so dakta ya ƙara ya faɗaɗa mana bayani akan wannan hadisi da kuma ingancin hadisin. In son samu za mu buƙaci haka ga dakta domin ta ummal fa'ida insha Allahu. Kun dai ji bayanan dakta da ya ƙarfafi shi wannan Muhammad in da akan faɗin shin da ya yi laifin mai ɗaukan hoto ya fi laifin mazinaci. Ina ma da dakta dalilai ya kawo mana da maganganun maluma, yanda mu ma za mu ka maganganun magabata da maluma kan wannan matsala na kaunin ka ce laifin mai hoto ya fi na mazinaci. Za mu ji mai maluma suka faɗa ƙarƙashin wannan hadisi, wanda su ne aulan nasi biha.
Shurrahun wannan hadisi, sawa'an cikin Bukhari ko Muslim da mu'asirin, duk za mu ji me suka faɗa kan wannan matsala da dokta ya ƙarfafi wannan yaro, duba da dan kaɗai yana da matsalar sauran malaman sunna. A don haka na yanzu bari mu saurari bayanin Sheikh Ihsan Al-Utaibi, sannan kuma ƙarƙashin wannan hadisi da bayanan shurrah su Imamun Nawawi da sauransu ƙarƙashin wannan hadisi da Hafiz Ibn Hajar, za mu ji me suka ce da sauran mu'asirun me suka faɗa a ƙarƙashin wannan bayani insha Allah. Da farko dai ga hadisin kaman hakan nan, muna da hadisin Aisha radiyallahu anha da ke cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashaddu an-nasi azaban yawmal qiyamati alladhina yudahi'una bi khalqillahi. Mafi tsananin azaba ranar tashi alkiyama su ne waɗanda suke kamanceceniya da halittan Allah, misalta halittan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi riwaya ta biyu na Muslim, inna min ashaddin nasi azaban yawmal qiyamati alladhina yushabbihuna bi khalqillahi. Shi na uku hadisin Abdullahi bin Mas'ud, yadda Allah ya tabbata gare shi, yake cewa inna ashaddan nasi azaban indallahi yawmal qiyamati almusawwirun. Dan hakan nan malam yake ce maka da farko dai at-taswiru alladhi yaqa'u min al-musawwir lahu halatani. Taswirin da ake nufi ga shi mutum da yake ɗaukan wannan taswiri in yana da hali iri kaman biyu hakan nan. Qad takunu sayyi'ut taswir, da farko na iya munantuwa, taswirin in na iya munantuwa min riba wa zina, ta wannan fannin zai iya kasancewa ya fi riba ya fi zina. Wa zalika bi hasbi niyatin wa fi'li zalika al-musawwir, hakan ne ya ƙunshi niyan mai yin hoto da aikin shi. Faman qasada bi taswirihi mudahatu khalqillahi, duk wanda nufin shi shine yayi kamanceceniya da halittan Allah, na'am, mudahatu khalqillah wa anna taswirahu a'zam min taswirillah ta'ala, kuma yana ganin cewa nashi hoton inda abin da ya sassaka ya fi ƙarfin na Allah ko halittan Allah, aw annahu sawwara asnaman lima na'am li abidiha, ko kuma ya sassaka wani gunki ga mabautan gumaka da sun bauta ma wannan gunkin in kana sayyi'atun, a wannan lokacin ta munana, wal iyadu billah. Sannan ya ce kufran mukhrijan min al milla, kaga wanda yayi haka da nufin ya sassaka ma masu bauta ko kuma yana ganin cewa shi nashi abin da ya fi ƙarfin na Allah, to kufran mukhrijan min al milla. Wa hina idh la yakunu thimmatu ishkalin fi ma'ana ashadd an-nasi azaba. Kaga ya ce a wannan lokacin babu wani iskali gurin danganta shi da mafi tsananin azaba gobe kiyama su ne masu ɗaukan hoto. Bari mu ji bayanin kuma Al-Hafiz Ibn Hajar ne yake faɗa. Na'am, wa ajaba Tabari bi anna al-murad huwa huna. Imam Tabari yake cewa abin da ake nufi a nan, man yusawwir ma yu'badu, man yusawwir ma yu'badu min dunillah, duk wanda yake sassaka ko yake taswirin abin da za a je a bauta mawa, a je a yi bauta da shi koma bayan Allah, wa huwa arifun bidhalika, kuma ya san hakan nan, qasidan lahu, kuma ya kudurta niyya akan hakan nan, fa innahu yukfar bidhalika, ya kafirta. Na'am, fala yub'at an yadkhula madkhil ali fir'auna, kaga bai nisanta da ya shiga cikin tawagan ali fir'auna da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani akan su. Wa amma man la yaqsud zalika, amma wanda ba shine manufan shi ba, kaman waɗansu masu ɗaukan hoto kaɗai hakan nan ko kuma na zikriyat ko makamancin hakan nan. Wannan maganan Tabari muka kawo ma malam, yake cewa man la yaqsudu zalika fa innahu yakunu asiman bi taswirihi faqat, zai zanto mai sabo mai zunubi da hoton da yake ɗauka. Wannan zance na cikin Fathul Bari a mujalladi na 10 safha ta 383. Har mu ji kuma bayanin Badruddin me shi kuma yake faɗa rahimahullah, yake cewa waliqa'ilin an yaqul, mafaɗi ya kamata ya ce ashaddun nasi azaban, mafi tsananin mutane azaba bin nisbati ila hadhihi al-umma, abin da ya shafi wannan al'umma, la ila ghairiha, ba waɗansu wani al'umma ba, min al-kuffar, daga cikin kafirai, fa in sawwaraha litu'badu, kaga ya ce idan ya sassaka wannan ko ya ɗauki wannan hoton domin bauta, aw li mudahatu khalqillahi ta'ala, ko kuma domin kamanceceniya da halittan Allah, fa huwa kafirun, Ya kafirta, qabihul kufr, mummunan kafirci kuwa. Falidhalika, dan hakan nan, zuyyida fi azabihi. Kaga idan ka koma cikin Umdatul Qari sharhu Sahihul Bukhari, wannan zance na ciki na Badruddin, mujalladi na 12, safha na 39, malam zai tarar da wannan zance a ciki. Yanzu har mu zo mu ji zancen Sheikh Saleh Ali Sheikh, shi kuma yake faɗa akan wannan matsala. Wal mudahatu bi khalqillahi jalla wa ala allati rutiba alaiha an yakuna fi'laha ashaddu annasi azaban. Abinda ake nufi da kokoyo da halittan Allah, wanda ake nufi da mafi tsananin azaba ranar tashin alkiyama, inda kathirin min ulama'i, inji Sheikh Ali Sheikh Saleh Ali Sheikh yake cewa abin da yake a gurin mafi yawancin maluma magabata, mahmulatun alal mubahatu allati takunu kufra, ana nufi da kamanceceniyan da zaka sassaka abin da zai kasance kafirci. Li'anna al-mubahatu fi taswiri yakunu kufran fi halataini. Shi ma ya ce sabila da kamanceceniya da halitta da zaka sawwara shi ko kai suran shi yana kasancewa kafirci ne shi ma idan ya koma hali kaman hakan nan guda biyu wanda zai ambata. Yace maka alhalatul ula, hali na farko, an yusawwiru sanaman liyu'bad, mutum ya sassaka gunki domin bauta, ko ya yi hoton gunki domin bauta. Shi yasa ya ce maka liyu'bad aw yusawwiru ilahan liyu'bad, ko kuma ya sawwara wani Allah domin a bauta masa. Ka an yusawwir li ahli al-budhiyyin, ga sha fitar maka da abin karara, ba wanda yake hoton shi domin zikiriyat ko makamancin haka ba. Yace maka an yusawwir li ahli al-budhiyyin, kaman ka ɗauki hoto ko ka sassaka ma mutanen Buda Budhiyin domin suna bautan su gumaka da makamantan hakan nan. To in kai musu irin wannan suran in, aw yusawwir lin nasara al-masih, ko kuma ka sassaka masu nasara gunkin da suke kira Annabi Isa, in ka sassaka wannan to kaga ka shiga cikin halin. Aw yusawwir ummul masih, kaman da dai nasara suke ko arna a gunkin Maryama da suke cewa da sunan cewa ita ce Maryama. Shi yake cewa aw nahwi zalika, ko makamantan hakan nan. Fa taswir ma yu'badu duna Allah jalla wa ala ma al-ilmi bi annahu yu'bad, amma taswirin abin da ake bauta wa Allah koma bayan Allah tare da sanin cewa kuma bautan za a yi, hadha kufurun billahi, yake ce maka wannan kafirci ne ga Allah. Li'annahu sawwara wathanan liyu'bad, ya sassaka ko ya ɗauki hoton gunkin da ya san bauta za a yi, wa huwa ya'lamu annahu yu'bad, kuma shi kanshi wanda ya san cewa bautan wannan za a je a yi, fa yakunu shirkan akbar, a wannan lokacin zai zanto shirka mai girma, wa kufran billahi jalla wa ala, kuma ya zanto kafirci ga Allah. Wannan na farko kenan da Salih Al Sheikh ya kawo maka. Yanzu shi gaba na biyu da ya kawo yake cewa halatu thaniya, gaba na biyu shine an yusawwira sura wa yaz'umu annaha hasanun. Na biyu kaman da sauran mutane kenan suke yi masu ɗaukan hoto da kaza da kaza. Yake cewa mutum ya ɗauki sura, ya ɗauki hoto, wa yaz'umu annaha hasan, ya raya zaton cewa ya kyautata, min khalqillahi jalla wa ala, cikin halittun Allah. Fa yaqul, a wannan lokacin ga abin ko ya ce hadhihi ahsan min khalqillahi, mutum in ya sawwara ko ya sassaka ya ce kai, wannan abin da na sawwara ya fi halittan Allah. Aw ana fuktu fi khalqi wa taswiri ma fa'ala Allah jalla wa ala, ko kuma ya ce lallai ni na fi iya Allah a hoton da na ɗauka ko abin da na sassaka, gaskiya na yafi na Allah. Fa hadha kufrun akbar, shi ma dai wannan yana cikin kafirci mai girma. Wa shirkun akbar billahi jalla wa ala, shi ma shirka ce ga Allah. Wa hadha huwa alladhi hamala alayhi hadha alhadith. Kaga malai ke ce maka to wannan shine waɗanda ake nufi da hadisi ashaddun nasu azaban, da su ake nufi. Ya kamata in za mu kama ganganun maluma magabata ya suka fasarta hadisi. Kaga yake cewa wannan da su ake nufi ƙarƙashin hadisi cewa ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati alladhina yudahi'una bi khalqillahi, masu kamanceceniya da halittan Allah kuma su rai cewa halittan wanda suka sassaka yafi ko yayi kamance yayi dace da na Allah. Wa ammal mudahatu bit taswiri amma kuma kamanceceniya da sauran su hotunan da ake ɗauka ga baki ɗaya, bima la yukhrijuhu min al millati, wanda bai fidda mutum cikin milla, kallazi yarsumu biyadihi, kamar wanda ya sassaka wani abu da hannun shi Ko kuma ya zana wani abu da hannun shi, aw yanhutu tamathil, ko kuma yake sassaƙa gumaka, aw yanhutu sura bima la yudkhilu fil halataini, ko kuma yake yin wani hoto ko suran da bai shiga cikin waɗancan halin da malam ya ambaci maka guda biyu, alhalataini sabiqaini, fa huwa kabiratun min alkaba'ir. Yace wannan babban laifi ne daga cikin manyan laifuka. Wa sahibuha mal'unun wa mutawa'idun bin nari. Mai yin ta kuma mal'uni ne, kuma yana da alkawari da Allah ya masa da shiga wuta. Wannan zance na Salih Ali Sheikh yana cikin Tamhid li Sharh Kitab Tauhid, in mala ya duba zai gani. Yanzu shegin bayani na gaba, kaga shi mala ya ce maka wa amma ma kana duna zalika min at-taswiri, amma koma bayan haka da sauran su hotunan da ake ɗauka, fala nara anna sayyi'atuhu a'zamu min ar-riba wa zina. Mala ya ce maka ba mu ganin cewa laifin wannan yafi laifin zina, yafi laifin mai cin riba, lima fihi ma min alwa'id shadidi, sabila da zina da kuma cin riba suna ɗauke da wani narko mai tsanani, wa lima fihi ma min at-ta'addi ala akharina. Malam, kaga a can ka kawo wani qiyas farik da bai dace ba. Gashi malam yake ce maka da kuma abin da yake haihaye a kai na me ta'addi alal akharina, akwai bayan haƙƙin Allah akwai haƙƙin wani Allah, sawa'an in ta fannin riba ne ko kuma ta fannin zina. Kaga akwai haƙƙin wani Allah a ciki. Kaga shine malam yake ce maka fa fihi ma huququn yajibu istifa'uha min malin wa irdin. Kaga abin da ya shafi haƙƙin zina, akwai haƙƙin da dole sai an ƙwato shi daga gare ka, in ma abin da ya shafi fannin riba ne, in kuma abin da ya shafi zina, kaga dole akwai mutuntakan yarinyan ko mutuntakan wanda kai zina da ita, in ma ya kasance ta hanyar bata wani abin sha ta sha ba ta fita cikin hayyacinta, ko ma deya. Kaga ya ce maka akwai ya haɗu tsakanin haƙƙin bawa da haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala a ciki. Shi ce maka bi khilafi taswiri, mala ya ce maka sabanin hoto, fa huwa dhanbun bainal fa'il wa rabbahu ta'ala. Kaga wannan zunubi ne da mutum yayi tsakanin shi da kuma tsakanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Cewa wa amma ma'ana ashaddun nasi azaban, mala ya ce maka ainihin ma'anan ashaddun nasi azaban ala hadhihi al-hal, absa wannan fiska, fa huwa mahmulun ala wujuh, yana ɗauke da fisako guda kamar da fisako kaman hakan nan. Aqwaha, mafi ƙarfinta shine annahu azabu ashaddu bin nisbati li ashabil ma'asi min jinsi ma'asiyatihi. Kaga an dangana shi ne da nasin jinsin irin masu irin aikin shi. Annahu yushtaraku ma'a ghairihi min ashabiz dhunubi, ana so ana nuna maka cewa bacin shi wannan yana iya musharaka da waninsa ta ɓangaren zunubi. Warada fiha lafzu ashaddu fil azabi, sabila da lafazin da ya zo akan ashaddu kan azaba. Wa asluhuma, malai ce maka asalin su iqa'un nas ala zahirihi, aukuwan nasi bisa zahirin shi, li'annahu min nususil wa'idi wa tahdidi, sabila da nasi ne da yake magana akan narko akan mutane waɗanda suka yi irin wannan aikin. Har mu zo mu ji kuma mai Alhafiz yake far Ibn Hajar. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: وقد اشتكل كون المصور أشد الناس عذابا مع قوله تعالى. An samu tashkili tsakanin kasancewan mai ɗaukan hoto shine mafi matsanancin azaba ranar tashi alkiyama da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Adkhilu ala fir'auna, Allah ya ce ranar da kiyama za ta tashi a shigar da mutanen fir'auna mafi tsananin azaba. Fa innahu yaqtadi an yakuna al-musawwir ashaddu azaban min ali fir'auna. Kaga وليس في الآية ما يقتضي اختصاص آل فرعون بأشد العذاب. A cikin aya ba ka abin da yake nuna cewa an keɓance mutanen fir'auna da azaba mafi tsanani ba, bal hum fil azabil ashaddi. Kaga kenan su ma suna cikin azaba mai tsanani. Fa kazalika ghayruhum, in ji Hafiz Ibn Hajar yake ce maka ashe hakan nan waɗansun su yajuzu an yakuna fil azabil ashaddi, ya halasta su samu su shiga cikin azaba mai tsanani. Wa qawat Tahawi zalika, Tahawi ya karfafi faɗin mai Ibn Hajar al-Asqalani bima akhrajahu min wajhin akhar, da abin da ya rawaito ta wani fiska ta daban, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa inna ashaddan nasi.
Kaga inna ashaddan nasi azaban yawmal qiyama, diga cikin mafi tsananin azaban mutane ran tashar kiyama, rajulun qatala nabiyyan. Kaga mutum da ya kashe annabi, aw qatalahu nabiyyun, ko wanda annabi ya kashe shi. Ashe kenan in ka ce ka yi takhsisin wancan da cewa a'a sun ne ashaddun nasu azaban yawmal qiyama, yanda malam ya ɗauko hadisi wanda muna mutalaban riwaya sanadin wannan hadisin da wurin Tabari da yake cewa Allah ya halicci dabba musamman da ita ta dinga ɗiban musawwirin tana jefa su a cikin wuta. Na riwayan Tahawi wanda ya kada gurin Ibn Mas'ud yake cewa daga cikin wanda zai matsananin azaba rajulun qatala nabiyyan aw qatalahu nabi wa Imamu dalalatin wa mumathilu min al mumathilina. Kaga wannan ma ya za nuna maka ai ba ashaddin nas azaban kadai masu taswiri ba ne, akwai wanda za su yi musharaka kenan da su. Za mu ciro karatun da muke so mu ciro a bayanin Ibn Hajar da Tahawi. Na'am, wa kadhalika akhrajahu Ahmad. Ahmad ya fit da wannan hadisin da Tahawi ya kawo, wa qad hasanahu al-muhaqqiquna wa sahahahu Albani fi silsilati sahiha. To ashe kenan ga darasin da muke so mu cira a ciki. Qala Tahawi, Tahawi yake cewa fa kullu wahidin min ha'ula'i yushtaraku ma'a al-akhar fi shiddati al-azab. Kowanne daga cikin waɗannan da muka ambato cikin hadisi zai musharaka a cikin azaba mafi tsanani. Wa qala Abul Walid Ibn Rushdi fi Mukhtasar. Ibn Rushdi yake cewa a cikin Mukhtasar, yake ce maka innal wa'ida bi hadhihi siga, narko da Allah ya alkawari ga wannan siga, in warada fi haqqi kafirin, in ya zo a fiskan haƙƙi na kafiri, fala ishkal fihi, babu wani ishkali akai, li'annahu yakunu mushtarikan fi dhalika, sabila da zai musharaka ne a ciki tare da wa ma ali fir'auna, tare da alin fir'auna, yanda Allah ya faɗa annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Yake cewa kaga ta wannan fiskan babu ma abin nan iskal, za su yi musharaka da mutanen fir'auna. Wa yakunu fihi dalalatun ala azmi kufri al-mazkur, wannan na nuna maka girman kafirci abin da aka ambata. Wa in warada fi haqqi asin, yanzu kuma in ya zo ta fiskan Tahawi ne ka bayanin Ibn Rushd yake gaya maka, in ya zo ta fiskan kamar masu ɗaukan hotuna hakan nan suna ɗauka masu sabo kenan, an saka su a cikin dangin masu sabo, shine wa in warada fi haqqi asin fa yakunu ashadda azaban min ghairihi min al-usat, zai zanto mafi tsananin azaba koma bayan masu laifuffuka kaman shi. Ji karatun da kyau yanda yake. Wa yakunu zalika dalan ala azmi al-ma'siyati al-mazkura, hakan nan na nuna maka girman sabon da aka ambata. Wannan ya zo cikin Fathul Bari. Abu na gaba kaman haka, domin Ibn Rushd ya kuma warware maka matsalar in. Wa ma qalahu Ibn Rushd huna, mala yake ce maka inji Tahawi, abin da Ibn Rushd yake faɗa nan sadidun, lakin nunabbih ala anna al-usat. Kaga Tahawi yake cewa muna so mu jawo hankalinku ku gane cewa ala anna al-usatul maqsudina fi kalamihi, ai masu laifin da Ibn Rushd yake faɗa cikin maganan shi, yambagi an yuhmal ala ghairi ashabi dhunubil a'zam, a ɗauke shi a fiskan ba waɗanda suka aikata mafi girman sabo ba, minat taswiri, na taswiri. Misali ya ka maka kaman wanne ake nufi, ya ce maka misali alqatl wa zina. Kaga ba dama ka zo ka saka shi akan yafi ƙarfin zina ko kisan kai ma, ƙyale ma zai kisan kai ko zina ce, ba daman ka zo ka saka shi yafi ƙarfin su. Shi abu na gaba magana Ibn Uthaymin da za mu kawo. Me Ibn Uthaymin yake cewa rahimahullah, qawluhu ashaddu an-nasi azaban yawmal qiyama. Ga faɗin Ibn Uthaymin, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi tsananin azaba ranar tashi alkiyama fihi ishkal. Malam Usaimin yake ce maka akwai ishkali a nan, li'anna fihim man huwa ashaddu min al-musawwirin dhanba. Malam Dakta ayi haƙuri, gashi muna kawo maganan mu'asirin. Usaimin yake cewa fihi ishkal, ishkalin shine ce maka li'anna fihim man hum ashaddu min al-musawwirin dhanba, Sabila da akwai wanda suka fi masu taswiri zunubi. Malam dokta, kuma kai ka zo ka ce ka karrana da riwayan da ka daga gurin Tabari kan cewa an halici dabba musamman da zai ɗauki mutane. To kun taɓa jin zina an ce ko an halici dabba kan shi? Wannan ƙiyas farik ne malam, a yi haƙuri. Don hakan nan yake ce maka, Usaini yake ce maka kal mushrikina wal kuffari. Kaga daga ciki akwai mushrikai wanda zunubin su yafi wannan da kafirai. Fa yalzimu an yakuna ashadda azaban, ashe kenan abin da ya lizimta a ce ashadda azaban. Wa qad ujiba an zalika bi wujuhin, mun ba da amsa in ji Sheikh Usaimin da fisa ko kaman haka. Al-awwal, na farko Malam Usaimin yake ce maka annal hadith ala taqdir. Na farko hadisin ala taqdir min ayyi, ai min a nan da ake nufi min ashaddin nasi, ai abin nufin ji Sheikh Usaimin min ashaddin nasi azaban, daga cikin mafi tsananin azaba daga cikin mutane, bidalil, na'am, bidalilin, da dalili yake ce maka annahu qad jaa ma yu'ayyiduhu bi lafzin. Dalilin Sheikh Usaimin yake so ya baka abin da ya karfafi hakan nan, lafazin da ya zo da cewa inna min ashaddin nasi azaba. Qulna, inji Malam Usaimin, muka ce wa qad sabaqa dhikruha wa annaha rawaha Muslim. Ya ka maka riwayan nan kuma ya ce mun ambata, sannan Muslim ya sako riwayan in. Na biyu inji Usaimin, asani annal ashdiya, nan tashdidin da aka tabbatar a nan, la ta'ani anna ghayruhum la yusharikuhum, ba ta nuni kan cewa waɗansu su masu taswiri ba za su yi musharaka da su a gurin ashaddil azaba ba, bal yusharikuhum ghayruhum, face waɗansu su za su yi musharaka da su. Malam ce maka qala ta'ala, Allah yake cewa adkhilu ala fir'auna ashaddal azabi, a shigar da mutanen fir'auna mafi tsananin azaba. Walakin shede yushkil ala hadha anna al-musawwir fa'ilun kabirun. Mushkilan a nan shine mai taswiri fa'ilun kabirun, mai aikata sabo ne mai girma faqat kadai. Magana wasu ne muke sako ma malam. Fa kaifa yusawwa, ta yaya yanzu za a zo a daidaita ma'a man huwa kharijun anil islam wa mustakbirun? Ya za a zo a daidaita wanda shi ainihin ya fita musulunci da wanda mai girman kai ne? Wannan kenan. Shi abu na uku in ji Sheikh Usaimin, annal ashdiya, ashdiya a nan nisbiya ta zo, yani abin nufi annal ladhina yasna'una al ashiya'a, waɗannan da suke yin ababai, suke sawwara ko kera ababai, wa yabda'unaha ashadduhum azaban, mafi tsananin su a cikin azaba, allazi yubahi'una bi khalqillahi. Ga Malam Usaimin ya fitar ma da karatu, waɗanda suke ɗauka domin su kamanceceniya da halittan Allah da kuma masu bauta mawa an sassaka, yadda mun kawo bayani can sama. Mun kawo bayani can sama, ana nufin waɗanda suke bauta ma kuma sun san bauta za a je a yi da shi, ko kuma suke sassaƙawa da nufin cewa ai wannan ya fi abin da Allah ya halitta. Gashi Malam Usaimin ya kuma fidda maka karatun in fili. Shi yake ce maka wa hadha aqrabu, Malam ya ce maka wannan shine mafi kusan abin da ya kamata a ɗauka. Shi abu na huɗu Malam Usaimin ya kuma ka maka anna hadha min babil wa'id alladhi yutlaqu na'am litanfirin nufusi anhu. Wannan na daga cikin ashaddin nan da aka ambata, wannan na daga cikin hanya ne na narko da kuma alkawarin narko da Allah ya kuma domin a tsoratar da zukatan mutane akan buran wannan abin ko barin wannan abin in. Walam ara man qala bi hadha, Malam Sami ya ce ban ga ɗaya daga cikin maluma wanda ya ce walau qila bi hadha, da sun faɗi akan yanda kuka ce, yanda malam ya karfafi faɗin wannan akan cewa ai azaba mafi tsanani masu foto sun fi masu zina abin nan yake da suna sun fi su laifi. Malam Usaimin ya ce ban ga wanda ya faɗi wannan zancen ba. Yake cewa walau qila bi hadha, da an samu wanda ya faɗi hakan nan, la sallamna min hadhihi al-iradati, da kuwa da yanzu ba tsaya mun fito, malaka da ba za mu fito muna kawo muku ma'anonin in ba, ko abin da ainihin ake nufi cewa ai mai ɗaukan hoto ya fi mai zina, in ji Malam Usaimin. Da haka aka faɗa, la sallamna min hadhihi al-iradat. Shi yake ce maka wa ala kulli halin, in ji Malam Usaimin, Laysa lana an naqul illa kama qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Da ya gama ka sako bayani, kaga masu amana na ilimi, ce maka ba abin da ya kamata mu ce shine kaman da annabi ya faɗa, ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati alladhina yudahi'una bi khalqillahi. Kaga abin da malam bayan ya ka maka bayani, ya ce abin da ya kamata mu fahimta mu tsaya a kai shine mafi tsanancin azaba ranar tashar kiyama wanda suka ɗauki wannan hoto domin su yi kamanceceniya, su nuna kamanceceniya da halittan Allah, ko kuma abin da suka halitta ya fi abin da Allah ya halitta. Wanda mun ka bayani can sama, ba mu so mu yi ta maimaitowa, wanda zai saurare mu can sama zai saurari bayani. Idan ka koma cikin Qaulul Mufid na Kitabut Tauhid zaka na Uthaymin, insha Allah zaka tarar da wannan zance na mujalladi na biyu daga safha na 444, 445, wannan zance na ciki. Shi mala yake cewa wa min haythul umum, ta fiska a game ga baki ɗaya, yake cewa la shakka anna a'zama dhunub dhanb wa akbar al-kaba'ir huwa al-ishraku billahi. Mafi girman zunubi da laifi shine shirka ga Allah tabaraka wa ta'ala. Thumma al-qatl, bayan shi ne yake biyowa kisan kai, bayan shi thumma zina, sa'annan zina ya zo. To gashi malam kana ji yaron nan ya fito ce kaza, ɗaukan hoto ya fi zina, kuma ka zo ka mara masa baya kace ijtihadi yayi. Mun tambaya a gaya mana, ashe dama ya kai marhalar yin ijtihadi? Duk da cewa malam sanin kanka ne, dakta, kai kanka baka kai marhala martaba na yin ijtihadi ba, ballantana Muhammad bin Muhammad ya kai wannan marhalan in. Na'am, to kaga sananne ne babu mafi girman zunubi kaman kisa, kaman shirka. Bayan shirka she kisa, bayan kisa she me yake biyowa? Zina. Wala yumkin li sayyi'ati at-taswir al-wahida an takuna a'zam ithman wa uquba. Malai ce maka ba zai yiwu ba a ce taswiri, laifin ɗaukan hoto, ya zanto ya fi girman zunubi akan da uquba min alafi dhunubi. Yace ba zai yiwu ba, kama ja'a fi su'al min ma'asi zani war riba wal qatl, kaman da yazo in ji Malam Usaimin, idan ka je ka binciki tambayan da aka yi mishi akan mazinanci da akilun riba, ya ka karin bayani akai, ya ka karin bayani. Yanzu kuma bari mu ji bayanin Ibn al-Qayyim rahimahullah, shi kuma me yake faɗa. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim yake cewa qala al-Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad yake cewa la a'lamu ba'da al-qatl dhanban a'zamu min az-zina. Dokta, kana ji? La a'lamu, inji Ibn al-Qayyim yake cewa Imam Ahmad, imamu ahli sunna wal jama'a, yake cewa la a'lamu, la a'lamu, ban san wani laifi da ya fi bayan me, la a'lamu ba'da al-qatl dhanban a'zamu min az-zina, bayan kisan kai ban san wani zunubin da ya girman zina ba, wanda dama daga shirka, ishraku billahi, she al-qatl, she az-zina, amma gashi kun zo kun cire zina kun dora ne taswiri, duk domin wani manufa da kuke so ku cimma manufanku. Duk da na faɗa ni ban ra'ayin taswirin, amma ba shi zai hana mu zo mu warwara ba. Na'am. Sa'an nan yake ce in ka tafi cikin Jawabul Kafi zaka samu wannan magana na Imam Ahmad, safha na 77. Wahtajja al-Imam Ahmad bi hadithin, Ibn al-Qayyim yake ce maka da mai Imam Ahmad ya kafa hujja, dan kada wani ya zo ya ce a shi ma maganar shi kadai ya kawo. Yake cewa bi hadith Abdullah bin Mas'ud qala sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam, Ibn Mas'ud, ayyu dhanbin a'zamu inda Allah, wani zunubi ne yafi girma a gurin Allah? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma wa Allah tabaraka wa ta'ala kishi alhalin shi ya halicce ka. Qultu, she inji Ibn Mas'ud yake cewa, nake cewa na'am, inna zalika la'azim, lalle hakan nan na da girma. Qultu, sa'an nan nace kuma thumma ayyu, sa'an nan wanne kuma ya annabin Allah? Qala wa an taqtula waladaka, sa'an nan ka kashe ɗanka, ta khafu an yat'ama ma'aka, domin jin tsoron ya ci tare da kai, kamar da Allah ke cewa la taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum, ko kuma nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kaga da wannan hadisi Imam Ahmad ya kafa hujja, wanda babu wani zai zunubi Bayan kisan kai da ya kai mai zina. Bayan ya tambaye shi haka, qultu, shi in jibin masu yake cewa, sa'annan kuma cewa thumma ayyu, sa'annan wani laifi kuma ya annabin Allah? Kala, sha annabi ya ce an tazni. Kaga annabi yake cewa an tuzaniya halilata jarika. Kagan da suka zo a jere, to ya za a zo a saka taswiri? Dakta, ba yi adalci ba a gaskiya, ba yi adalci ba dakta. Idan ka ce ka mara ma wannan yaron baya domin kaza, domin kaza, da hadisin da mu dai ba mu karyata dakta ba a gaskiya, amma muna buƙata zuwa mana ƙarin bayani akan riwayan Tabari na halittar dabban da za ta zo ta kwashe wuta. Na'am, wannan hadisi da muka kawo na Imam Ahmad wanda ya kafa hujja da shi, Bukhari ya rawaice shi, sannan kuma Muslim ya rawaice shi. Shi malam yake ce maka wa qala al-Munziri rahimahullah, Munzir yake ce Allah ya kara masa rahama, wa qad sahha anna mudminul khamri, ya tabbata ya inganta cewa mashayin giya idza mata laqiya Allahu ka abidi wathanin, zai tarar da Allah gobe kiyama kamar mabaucin gumaka. Mudminul khamri, kaga a nan an ce ga mai shan giya, hadisi ta tabbatar da cewa zai tashi gobe kiyama kamar mabaucin gumaka. Wala shakka anna zina ashad, ashe kenan kuma wannan na nuna maka babu shakka zina ta fi tsanani, wa a'zamu inda Allah min shurbil khamri, kuma ta fi girma a gurin Allah ga mashayin giya. Amma kuma ga hadisi ta zo ta ce ya inganta mashayin giya zai tashi gobe kiyama kamar mabaucin gumaka. In malai koma cikin Targhib wa Tarhib zai tarar da wannan bayani, mujalladi na 4, safha na 190. Wannan maganganun maluma muke kawo, yanda muke mutalaba da Dr. Ibn Muhammad su kama mana maganganun magabata da maluma akan cewa mai ɗaukan hoto ya fi mai zina, laifin mai ɗaukan hoto ya fi laifin mai zina. Wa qala Safarini rahimahullah, Safarini yake cewa shi ma Allah ya ramshe shi, az-zina akbarul kaba'ir ba'da shirki wal qatl, zina shine mafi girman zunubi bayan shirka da kashe rai, she zina. Idan mala ya duba cikin Gada'ul Albab zai tarar da wannan zance, mujalladi na 2, safa na 305. Kaga shi mala yake ce maka wa ma qulnahu fi zina naqulu fi riba, irin dai abin da muka faɗa akan zina hakan nan za mu faɗa akan riba. Fa huwa dhanbun azim, zunubi ne mai girma, wa huwa kaba'irudh dhunubi, yana daga cikin kaba'ir allati tawa'ada Allah ta'ala alaiha bi ashaddil wa'id, wanda Allah ya yi alkawarin mafi girman narko ga masu yin shi. Wa ma dhukira fi dhanbi taswiri, abin da aka ambata kuma akan zunubin mai hoto, ɗaukan hoto, min anna fa'ilahu, nakan cewa ma'aikacin shi ashaddan nasi azaban, yafi kowa azaba, inna ma yadullu ala azami hadha dhanbi, in dalla yana maka nuna kan girman wannan zunubi, wa shiddatu uqubati fa'ilihi, da tsananin uquba wanda ya aikata shi. Falyu'lam hadha, mala ya ce abin da ya kamata dokta da Malam bin Muhammad su fahimta kenan. Duk da dai muna jiran bayanan magabata da suka tabbatar da laifin taswiri ya fi laifin zina, shi muke jira ka mana karatu hakan nan da dalilai hakan nan, wallahul musta'an. Don hakan nan abin da za mu faɗa a khiran Dr. Idris, ya kamata a sa kula da lura a gaskiya. Wannan yaro ya fito yana kaffara mutane, wannan yaro ya fito yana yaƙan shahada na makaranta da ake amfani da shi na boko, wannan yaro ya fito yana da'awan khuruj alal hukam, duk baka fito kayi bayani akai ba. Wanda wannan shine ma mu abin da ba ruwanmu da wani ya ce malami kaza zai je wuta kamar ne musamman, ba ruwana da wani zancen suran da yake yi, zancen hotuna, duk shi yasa ma ban yi magana akan wannan ba tun wancan bidiyo na na farko. Kuma ne na gudun maka dakta, abokanan adawanka musamman na Bauchi, ba zan kira suna ba, ka san cewa suna bibiyan ka ne su nemi inda za a samu tuntuɓe wanda ya fita, sun yi ta nema ta hanyar addini ba su samu ba. To ina gudun madakta ta hanyar wannan yaro, kuma a je a dawo, a je a dawo da da'awan shi, da'awan za ta fito fili kuma zai shiga cikin matsala. Yana shiga cikin matsala, ina gudun madakta da ya zo yana mara masa baya ya samu mutane da ya samu matsala da mutan Bauchi. A gaskiya ina gudan ma malam wannan fanni ta da'awa kan ba su samu nasara ba, amma ka kiyaye ta hanyar Wannan aƙida na Boko Haram da yake so ya ɗauko, wannan aƙida na Khawarijawa, wanda dakta kai kanka ka san aƙidan Khawarijawa ne, ka sani sarai. Me yasa baka, dakta, baka fitowa ka kafirta kowa? Me yasa, dakta, baka fitowa ka haramta amfani da takardun shahada? Me yasa baka fitowa ka ce kana yaƙan gwamnati? To abin da yake yi kenan fa, kuma abin da muke magana akai kenan fa, dakta, ba kan wani abu ba. Mu ba ruwanmu da shani ya ce dama wai cabi malamai, ba ruwanmu da shani, musamman yanda ina daɗa maimaita akan hoto, ba ruwana da wannan. Ga abin da muke jan hankalin dakta a kai, kuma za a je a da za a zo wannan gurin. Ka sani sarayya Muhammad Yusuf ya fara da da'awan shi. Allah ya kyauta.